نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، زامي درسي نتريبيو دتلاتين أتكن كراتم من الموطأ الإمام مالك بن أنس رحمة الله عليه. يو بير قوة السفر هجرة 1444، wadda ta yi daidai da 2 ga watan 9 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi babi na 351. Muna cikin Kitabul Fara'id, hadisi na 1115. Ba shine mirasul ikhwati lil abi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ميراث الإخوة للأب.
Na'am, ya ce babu mirathil ikhwati lil ab, babun gadon ƴan uwa ta ɓangaren uba. Mun yi gadon ƴan uwa ta ɓangaren uwa, muka yi gadon ƴan uwa ta ɓangaren uwa da uba, shaƙiƙai kenan. Yanzu kuma za mu yi gadon ƴan uwa waɗanda suke uba ɗaya ta ɓangaren uba, su ne ake ce musu li'abbai. In muka yi wannan mun gama da gadon ‘yan uwa. Bayan mun yi gadon ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya, sai kuma muka yi gadon ma'aurata, miji da matarsa, da kuma gadon iyaye, uba da uwa, sannan muka shiga na ‘yan uwa. Yanzu wannan shine ƙarshen gadon ‘yan uwa, ‘yan uwa li'abbai. Na'am.
قال مالك.
Imamu Maliku ya ce,
الأمر المجتمع عليه عندنا.
Al'amari wanda yake abin gamuwar malamai a kansa a wajenmu.
أن ميراث الإخوة للأب.
Shine cewa gadon ‘yan uwa ta wajen uba.
إذا لم يكن معهم أحد من بني الأب والأم.
Idan babu wani tare da su daga cikin ‘ya'ya ta ɓangaren uwa da uba, wato ba su da babu ‘yan uwa shaƙiƙai, sai su li'abbai kawai.
كمنزلة الإخوة للأب والأم سواء.
To matsayinsu kamar matsayin ‘yan uwa ne na uwa da na uba da uwa, daidai wa daida, kamar yadda yake a za su sai su zamanto wato hukuncinsu hukuncin ‘yan uwa shaƙiƙai ne.
ذكرهم كذكرهم.
Mazansu kamar mazansu. Idan maza ya zama mazansu su ne za su kwashe dukiya ga baki ɗaya. Idan namiji ne shi shi kaɗai, shi zai kwashe dukiyar ga baki ɗaya idan babu wani daga cikin ‘yan uwa shaƙiƙai.
وأنثاهم كأنثاهم.
Matansu kamar matansu ne.
إلا أنهم
Matansu kamar matansu. Me ake nufi nan matansu kamar matansu? Idan ɗaya ce za a ba ta rabi. Idan biyu ne ko sama da haka za a ba su sulusaini. Idan suka haɗu da maza za su samu rabin kasan maza. In suka haɗu da maza waɗanda suke daraja ɗaya, ‘yan uwa waɗanda suke uba ɗaya maza, sai a raba dukiyar ya zamanto sun samu rabi na kasan ‘yan uwansu maza. Haka ne ko? To wannan domin shine wannan abin da muka yi dangane da ‘yan uwa shaƙiƙai. Wato in babu ɗan uwa shaƙiƙi, in babu wani daga cikin ‘yan uwa shaƙiƙai, to idan to ‘yan uwa li'abbai sai matsayin su ya zamanto kamar matsayin ‘yan uwa shaƙiƙai a wajen gado. Idan dai babu ko da mutum ɗaya ne daga cikin shaƙiƙai, namiji kuma ake nufi, tunda shine zai yi hajabinsu. Shine zai yi hajabinsu. Idan kuma suna da, in akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, in akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, to su ne a su ma nan haka za su zamanto kamar ‘yan uwa shaƙiƙai ɗin mazansu. Illa hukuncin yana shan bamban dangane da idan ‘yar uwa li'abiya ce ita kaɗai ga ‘yar uwa shaƙiƙiya. Na'am.
إلا أنهم لا يشركون مع بني الأم.
Fil farida.
في الفريدة التي شركهم فيها بنو الأب والأم.
Na'am, sai dai Inda suka yi bambanci a wajen hukunci, su ba a yi musu tarayya tare da 'yan uwa li'ummai a cikin wannan rabon gadon na faralin da 'yan uwa shaƙiƙai suke yin musharaka da su a cikin matsalar musharraka. Kun tuna ta ko? Kun tuna matsalar musharraka ko mushtaraka ko himariya wadda muka yi a darasin ƙarshe? Yaya take? Na'am. Miji da uwa da, na'am, ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa li'ummai. Wai ita ce musharraka. Mace dole ne a samu miji, dole ne a samu miji wanda zai ci gadon rabi, kuma a samu uwa, sharaɗi na biyu. Kun ga shi miji sai a bashi nawa? Nisifi, tunda babu 'ya'ya, ko? Uwa sai a bata nawa? Sudusi. Saboda me? Saboda ƴan uwa, tunda akwai ƴan uwa. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, ko? To ƴan uwa li ummai, ƴan uwa li ummai shi sharadi na uku. Ƴan uwa li ummai nawa za a ba su? Sulusi za a ba su. Walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus, fa in kanu akthara min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Sai su tarayya a cikin sulusi, ƴan uwa li ummai. To su kuma ƴan uwa shaƙiƙai fa sun zamanto asibai, ba kuma abin da ya saura, ko? Ko ba haka ba? Ko akwai abin da ya saura? Ga rabi, ko? In ka kasa rabon, in ka kasa dukiyar gida shida, rabi kaso nawa kenan? Uku. To ga uwa tana da sudusi, kaso nawa za a bata? Ɗaya. Nawa kenan kaso ya tara? Hudu. Su kuma ma ƴan uwa li ummai za a ba su nawa? Sulusi, sulusi, sulusi nawa kenan a cikin shida? Kaso biyu. Shida ta ce ko bata cika ba? Me ya saura? Ba komai. Saboda haka kaga nan ƴan uwa li ummai sun samu rabo, amma shaƙiƙai da suka fi dangantaka da su da mamacin, su ba sun tashi ba komai. To a cikin wannan matsalar me muka ce? Al-matsalar musharraka.
Sai su dawo hukuncin.
Eh?
Sai su dawo hukuncin.
Sai su ce to mu mun haƙura da ɓangaren uban, mu dawo ɓangaren uwa. Shine suke cewa ya amiral mu'minin, hab anna abana himara. Ka ɗauki cewa mahaifinmu jaki ne. In jaki ne ai kaga babu zancen kuma maganar uba, ba za mu ci gado ba ta ɓangaren uwanmu. Sai ya haɗa su ya ce to sai ku haɗu ga baki ɗaya ku raba sulusi. To a cikin wannan matsala ta mushtaraka, wannan ba za ta tabbata ba ga 'yan uwa li'ab, inda suke bambanci tsakaninsu da shaƙiƙai kenan. Saboda haka da za a sami irin wannan matsalar, a bar mace ta rasu ta bar mijinta da mahaifiyarta da 'yan uwa waɗanda suke uwa ɗaya da 'yan uwa waɗanda suke uba ɗaya. To a nan wajen 'yan uwa da suke uba ɗaya ba za su zo su ce mu ma mu zo mu haɗu da 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya domin mu samu gado kamar yadda 'yan uwa shaƙiƙai suka samu ba. Domin su 'yan uwa shaƙiƙai ai suna da dalili, shine dukkaninsu sun taho ta ɓangare ɗaya ne, ɓangaren uwa. Su kalli abbai ba su da alaƙa da uwa. 'Yan uwansu da suke uba ɗaya ba su haɗu da su ta fuskar uwa ba, saboda haka babu yadda za su haɗu da 'yan uwansu da 'yan uwa da suka ci gado ta fuskar uwa. Amma 'yan uwa shaƙiƙai suna da wannan damar, tunda duk ta hanya ɗaya suka fito, duk ta mahaifa ɗaya suka fito. To inda wannan shine bambanci tsakanin 'yan uwa li'abbai da 'yan uwa shaƙiƙai, cewa 'yan uwa li'abbai ba sa samun rabo a cikin matsalar musharraka. Matsalar himariya ta keɓanta da 'yan uwa shaƙiƙai ne kawai, banda 'yan uwa li'abbai. Duk da 'yan uwa li'abbai suna ɗaukan hukunci shaƙiƙai a dukkan matsala, sai dai a matsalar da aka samu ta wannan musharraka ne.
An fahimta? Shine abin da Maliku yake nunawa a nan. Na'am, rahmatullahi alaihi.
لأنهم خرجوا من ولادة الأم التي جمعت أولئك.
Yace li'annahum kharaju min wiladati al-ummi allati jama'at ulaika, domin su ƴan uwa waɗanda suke shaƙiƙai sun fito daga haihuwar mahaifiya ce wadda ita ta haɗa su gabaki ɗaya, duk ita ta haife su. Don haka sai su zamanto sun shiga, sun ce su ma a haɗa su a cikin gadon ƴan uwa waɗanda suke ta ɓangaren uwa. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
فإن اجتمع الإخوة للأب والأم.
Idan ‘yan uwa ta ɓangaren uwa da uba suka haɗu,
والإخوة للأب.
Da ‘yan uwa ta ɓangaren uba,
فكان في بني الأب والأم ذكر.
Sai ya zama a cikin ‘yan uwan da suke ‘ya'yan uwa da uba akwai namiji.
فلا ميراث لأحد من بني الأب.
To babu gado ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan wato ‘ya'ya ta ɓangaren uba.
وإن لم يكن
An fahimta? Idan aka samu namiji ɗaya, in aka samu namiji ɗaya shaƙiƙi, to ‘yan uwa shaƙiƙai ba su da wani rabo. ‘Yan uwa li'abbai, na'am, ‘yan uwa li'abbai ba za su ci gado ba. In aka samu wato ɗan uwa shaƙiƙi guda ɗaya yana hana su gado. Na'am.
وإن لم يكن بنو الأب والأم إلا امرأة واحدة.
Idan kuma a cikin ‘ya'ya ta ɓangaren uba da uwa babu kowa sai mace guda ɗaya,
أو أكثر من ذلك.
Ko sama da mata guda, ko sama da mace ɗaya, Na daga mata.
من الإناث. لا ذكر معهن.
Babu namiji tare da su.
فإنه يفرض للأخت الواحدة للأب والأم النصف.
To ana ba ma ‘yar uwa wadda take ta ɓangaren uwa da uba, ana ba ta nisfi, ana ba ta rabin dukiya.
نعم. ويفرض للأخوات للأب السدس.
Kuma ‘yan uwa waɗanda suke ‘yan uwa mata ta ɓangaren uba za a ba su sudusi.
تتمة الثلثين.
Domin a cika kaso biyu na ‘yan uwa mata, kaso biyu cikin uku, takmilatu thuluthain, dan a cika kasan thuluthaini. An fahimci wannan matsalar? In an yi shiru. Wato ‘yan uwa ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren uba, ɗan uwa shaƙiƙi guda ɗaya namiji yana hana su gado. An fahimta? To idan ba namiji ba ne sai aka samu mace, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ga kuma ‘yan uwanta waɗanda suke uba ɗaya, maza da mata. Ga ‘yan uwanta waɗanda suke ‘yan uwan uba, maza da mata. An fahimta? To ga ‘yan uwa mata, na'am, ga ‘yan uwa mata waɗanda suke uba ɗaya. An fahimta? Wato suran mas'alar ga ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwan mamaci shaƙiƙiya mace ita kaɗai, ga ‘yan uwa mata li'abbai mata, babu namiji tare da su. To a nan wajen ita ‘yar uwa idan ita kaɗai ce, kamar yadda ‘ya ta tsatso in ita kaɗai ce ake ba ta rabin dukiya, ita ma rabin dukiya za a bata, sai a bata nisfi, a bata rabi, inda ita ce kaɗai ‘yar uwa shaƙiƙiya. To su kuma waɗannan ‘yan uwa mata li'abbai sai a raba musu sudusi dan su cika ya zamanto takmilatu thuluthain, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci akan qadiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas, cewa ɗaya tana da nisifi, sannan ƴar ɗaya, sannan ukht, sannan ƴar uwa tana da sudusi, Don su haɗu ya zamanto shine kasan mata. ‘Yar ɗa kai za a ba ta sudusi, ya zamanto su ne kasan mata. Saboda mata in suka wuce, in aka samu mata biyu ko sama da haka, to kasansu a cikin miras shine thuluthain, ‘ya'ya mata ko ‘yan uwa mata. To kaga idan aka ba ma ‘yar uwa shaƙiƙiya rabi, to sauran kasan mata ‘yan uwa su mata waɗanda suke li'abbai, to sai a ba su kasan cikon mata, sai su zamanto an raba musu sudusi. Wannan shine idan babu namiji tare da su. In babu namiji tare da su, ‘yan uwa ne mata, akwai namiji tare da su.
فلا فريضة لهن.
To nan babu farali gare su, babu yankakken kaso gare su. Ba za a ba su yankakken kaso ba, babu farali. Ba wai babu gado ba. Eh? Na'am? Sai dai su ci da asibci.
نعم. ويبدأ بأهل الفرائض المسماة.
Sai a fara da ma'abuta farali abin ambato, wato masu yankakken rabo, sai a fara da su.
فيعطون فرائدهم.
Sai a ba su kasa kasansu, kowa a bashi nasa.
فإن فضل بعد ذلك فضل.
Idan saura yayi saura bayan wannan, bayan an ba mu kowa kasansa.
كان بين الإخوة للأب.
To sai ya zamanto sauran tsakanin ‘yan uwa ne li'ab.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Da namiji a bashi mithlu hazzil unthayayn, kwatankwacin rabon mata biyu.
وإن لم يفضل شيء.
Wa in lam yakun shay, wa in lam yafdul shay'un, idan babu abin da ya saura.
فلا شيء لهم.
Fala shay'a lahum, babu komai a gare su. Saboda haka a samu mu ɗauki wannan matsalar, a ce a namiji, ko a ce namiji ne ya rasu, ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ‘yan uwansa li'abbai mata, kuma ya bar mahaifiyarsa. An fahimta? Kuma ya bar mahaifiyarsa. To, a nan wajen kaga ita ‘yar uwarsa shaƙiƙiya nawa za a bata? Rabi. Mahaifiyarsa kuma fa? Sudusi, saboda ne? Saboda akwai ‘yan uwa. Ita ‘yar uwa li'ab, ‘yar uwa da take li'abiya, nawa za a bata? Sudusi. Takmilatar sulusaini, idan ta cika a sulusan. Ko?
Na'am.
Nawa ne zai saura a dukiyar? Sudusi. To sai a duba, sai ya zama to rabon asibai, sai a duba cikin asibai wanda yake shine mafi kusa da ita. Idan babu ƴan uwa sai a tafi zuwa ga baffanni. In babu baffanni sai a tafi zuwa ga ƴaƴan baffanni. Afwan, idan babu ƴan uwa sai a duba a gan akwai ƴaƴan ƴan uwa maza. Idan babu ƴaƴan ƴan uwa maza sai a duba a gani akwai baffanni ƴan uwan uba. In babu ƴan uwan uba sai a duba a ga akwai ƴaƴansu, to su ne za a ba su wannan sudusin. To idan shi wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar mahaifiya, ya bar ‘yan uwansa, ya bar ‘yan uwansa da suke uba ɗaya, namiji ɗaya da mace ɗaya. An fahimta? Ya bar ɗan uwansa namiji, ya bar ‘yar uwarsa mace, amma li'abbai. To nan wajen shaƙiƙiya ne za a bata rabi, mahaifiya 1/6, sudusi. To ‘yar uwa wadda take li'abiya nawa za a bata? Eh? Nawa? Akwai ɗan uwa li'abi, sai a haɗa su, ba za a bata farali ba, ba za a bata farali ba, sai su haɗu tare da namiji, sai su haɗu tare da namiji, lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Kaga sai su haɗu akan sulusi, ko? Sai su haɗu akan sulusi. Sulusin nan a raba shi kashi uku, namiji ya ɗauki kashi biyu, ita ta ɗauki kashi ɗaya.
Sai ta ce wannan ɗan uwan nata ya zamanto ba mai albarka ba, da babu shi kaga da sudusi za ta samu, amma yanzu sai ta sami kashi 1 cikin 9 maimakon ta samu kashi 1 cikin 6. To mu ci gaba.
فإن كان الإخوة للأب والأم امرأتين.
Fa in kana al-ikhwatu lil abi wal ummi imra'atayn, idan ƴan uwa waɗanda suke shaki ta ɓangaren uwa, uba da uwa suka zamanto mata ne biyu, da mun yi ƴar uwa shaƙiƙiya mace ɗaya ko?
نعم.
To yanzu mun zo ƴan uwa shaƙiƙai biyu ko sama da biyu.
نعم. أو أكثر من ذلك.
Ko sama da haka.
من الإناث.
Na daga mata.
فرض لهن الثلثان.
Sai a ba su as-sulusan, kaso 2 cikin 3. Sai a ba su kaso 2 cikin 3, shine kasan ƴan uwa mata.
ولا ميراث معهن للأخوات للأب.
Babu gado tare da su ga ƴan uwa li'abbai mata, in dai akwai ƴan uwa shaƙiƙai mata sama biyu ko sama da haka.
إلا أن يكون معهن أخ لأب.
Sai dai idan tare da su akwai ɗan uwa li'abi.
فإن كان معهن أخ لأب.
Idan tare da su akwai ɗan uwa li'abi.
بدأ بمن شركهم بفريدة مسماة.
Sai a fara daga waɗanda suke tarayya da su da kasansu yankakke abin ambato.
فأعطوا فرائدهم.
Sai a ba su rabonsu, faralinsu.
فإن فضل بعد ذلك فضل.
Idan saura ya saura bayan wannan.
كان بين الإخوة للأب.
To sai ya zamanto tsakanin ‘yan uwa li'abbai.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ga namiji kwatankwacin rabon mata biyu.
وإن لم يفضل شيء.
Idan babu abin da ya saura.
فلا شيء لهم.
Babu komai a gare su. To wannan shine hali biyu na wato a hali na uku kai na gadon wato a ‘yan uwa li'abbai idan tare da su akwai ‘yan uwa mata shaƙiƙai. Mun ji yadda yake kasancewa idan akwai ‘yar uwa ɗaya shaƙiƙiya, ko? To yanzu kuma idan akwai ‘yan uwa biyu ko sama da haka shaƙiƙai mata. Idan akwai ‘yan uwa shaƙiƙai mata, nawa ne kasansu? Na'am? Sulusani, kashi 2 cikin 3. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kana tasnatayn falahuma thuluthani mimma tarak. In sun kasance su biyu ne, to suna da thuluthani, kaso 2 cikin 3. To kaga in suka ɗauki kaso 2 cikin 3, sun gama haɗiye kasan ‘'ya'yan uwa mata. Saboda haka idan akwai ‘yar uwa li'abiya, ba za ta samu komai ba. Ba ta samu komai ba. Sai dai a tsallake ta a nemo wani asibi. Alal misali, namiji ya rasu ya bar ‘yan uwansa mata shaƙiƙai su su biyu, kuma yana da ‘yar uwa li'abiya ita kaɗai, kuma yana da matarsa. Saboda haka ya za a yi rabon? ‘Yan uwa shaƙiƙai mata nawa za su samu? Sulusani, ita ce matsalar mu, za su samu kaso 2 cikin 3. Matarsa nawa za a bata? 1 bisa 4, rubu'i. Saboda me? Saboda ba ‘ya'ya. Saboda ba ‘ya'ya. To an fitar da kaso 2 cikin 3, an fitar da 1 cikin 4, nawa ne ya yi saura? 1 cikin 12 kenan. 1 cikin 12. Nisifin sudusi shine zai saura. Nisifin sudusi shine zai saura. To ga ‘yar uwa li'abiya tana kallo, tana kallo, amma Ba ta da babu ba mataimaki, ba wanda ya sa ta yi gado, ita kaɗai ba za ta ci gado ba. So da sai a je a nemo asibi, sai a nemo asibi, ‘ya'yan ‘yan uwa ko baffanni ko ‘ya'yan baffanni, su za a nemo, su za a ba mu wannan kashi 1 cikin 12. Amma ita ‘yar uwa li'abiya tana gani na nesa za su zo ci gado, ita kuwa sai dai ta kallo, sai dai ko a yi mata rabab a ɗan yayyafa mata.
Malam, ba samu ba.
Na'am?
Ba samu asuban.
In ba a samu ba, shikenan a malikiya sai ya tafi baitul mali.
Inda aka ba su.
Eh?
Inda aka ba mata.
Na'am?
Ba za a bata wai.
Ya tafi baitul mal. Ai baitul mal shine asibi. A mazhabar Imam Ahmad sai a yi radd. Sai a yi raddi. Su waɗannan masu farali ɗin sai a dawo a sake raba musu wannan abin da ya saura. Sai a yi musu ƙari. Na'am? Eh, shine sai a yi radd. Lokacin da muke raba da muke rubuta a ƙudurin dokar rayuwar iyali, ai sai muka ɗauki mazhabar Imam Ahmad, tunda babu baitul mali ɗin yanzu. Kace sai a mayar da ita ga, sai a raba ma sauran magada ɗin. Sai a rarraba musu, sai a yi musu rad. Na'am? Eh, ba ta ci gado ba. Na'am, na'am. Sai yayyafi. Irin mai sanya a jam'in sallah ko? Na'am. Wa in lam yafdul shay'un fala shay'a lahu.
ولبني الأم مع بني الأب والأم.
Wa li bani al-ummi ma'a bani al-abi wal ummi. To ƴan uwa waɗanda suke ta ɓangaren uwa, idan suka haɗu tare da ƴan uwa ta ɓangaren uba da uwa, wato ƴan uwa li ummai suka haɗu da ƴan uwa shaƙiƙai.
ومع بني الأب للواحد.
Wa ma'a bani al-abi.
ومع بني الأب.
Tare da ƴan uwa ta ɓangaren uba.
للواحد السدس.
Lil wahid as-sudus. To ɗaya daga cikin su, daga ci wato a ƴan uwa ta ɓangaren uwa ɗaya za a bashi sudusi.
نعم. وللاثنين فصاعدا الثلث.
Ga in kuma su biyu ne ko sama da haka, sai a ba su as-sulus, a ba su kashi 1 cikin 3.
للذكر مثل حظ الأنثى.
Amma a nan ga namiji za a ba shi daidai da kasan mace.
هم فيه بمنزلة واحدة.
Su dukkaninsu a matsayi ɗaya suke.
سواء.
Sawa'un, daidai wa daida. Wato idan aka samu
Kasan tana ƙara shi ne aka rage ta sosai wannan saboda
idan aka samu ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa li'ummai da ‘yan uwa li'abbai, to ‘yan uwa li'ummai sai a ba su, in ɗaya ne sai a ba shi sudusi, idan biyu ne ko sama da haka sai a ba su sulusi, kashi 1 cikin 3, su raba tsakaninsu daidai wa daida, namiji da mace duk ɗaya. Sauran dukiyar kuma fa ya za a yi da ita? Na'am? Sauran dukiyar ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa li'ummai da ‘yan uwa li'abbai su suka haɗa cikin gado.
Ba wanda suke asibai a ciki.
Na'am? An ba ma ‘yan uwa li'ummai kashi 1 cikin 3 sun raba. Abin da ya saura ya za a yi da shi?
Shaƙiƙai za a ba wa.
Sai a ba ma shaƙiƙai.
Saboda
Mutlaƙan.
Inda namiji a
A Hassan, to ka gani akwai tafsir. Inda namiji ya za a yi? Sai a ba su su raba. Ya za su raba? Lizzakari mithlu hadhil unthayn. In ba namiji fa?
Ba kuma li'abbai.
Na'am?
Da ba li'abbai. Inda namiji.
Sai a ba ma Idan babu namiji.
Li'abbai inda maza a ciki. A li'abbai.
A'a, shaƙiƙai. Sai mata shaƙiƙai. Na'am?
In ma mata ne.
Eh.
Akwai kuma akwai namiji.
Aha.
Sai a ba su.
Idan shaƙiƙan mata ne, ko Ba namiji, sai a ba su nawa? Kaso biyu cikin uku. Sai dukiyar ta ƙare. To shi kuma ɗan uwa li abi fa, ɗan uwa li abbai, Ba su da kaso, tunda za su ci gado ne da asibci. To idan ƴar uwa ce ɗaya shaƙiƙiya, eh? Sai a ba ta rabin dukiya. To ƴan uwa li abbai fa? Na'am, inda namiji sai su ci sauran da asibci. Idan babu namiji fa, ƴan uwa ne li abbai mata? Shaƙiƙiya ce, eh, sai a ba su sudusi su raba ta timmata sulusain, don su cika sulusani in ƴan uwa ne mata. Ko yawwa, to za a yi jam'in sallah kenan ba? Eh, an fahimta? To wannan dai shine tafasil ɗin da Maliku ya kawo a wannan babin, rahmatullahi alaihi.
باب ميراث الجد.
Babu mirathil jad, babun gadon kaka. Kaka shine mahaifin mahaifi, uban uba. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Na'am, ya ce Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
أنه بلغه أن
Cewa riwaya ta riske shi.
أن معاوية بن أبي سفيان.
Cewa Muawiyah bin Abi Sufyan, Amirul Mu'minin al-Umawi, ɗaya daga cikin masu rubutun Alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu rubuta wahayi, kuma ɗaya daga cikin sakatarorinsa masu rubuta masa wasiƙunsa zuwa ga sarakuna, kuma wanda ya zamanto shine Amirul Mu'minin bayan kalma ta haɗu a kansa, bayan da Sayyidina Al-Hassan ibn Ali ya masa tanazuli, ya sauka daga kan halifanci, ya miƙa masa, kalma ta haɗu a kansa, ya zama shine Amirul Mu'minin, shine farkon sarakunan musulunci, awwalul muluk. Na'am, radiyallahu anhu. Mu muna neman masa yardar Allah, sabanin yan Shi'a da suke la'antarsa. Na'am.
كتب إلى زيد بن ثابت.
Ya rubuta wasiƙa zuwa ga Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit al-Ansari, wanda yake cikin sahabbai shine mafi sanin ilimin rabon gado.
يسأله عن الجد.
Yana tambayarsa akan wato kaka, ma'ana akan gadan kaka.
فكتب إليه زيد بن ثابت.
Sai Zaid ibn Thabit ya rubuta masa amsar wasiƙa.
إنك كتبت إلي تسألني عن الجد.
Lalle kai ka rubuto min wasiƙa kana tambaya ta game da kaka.
والله أعلم.
Allah shine mafi sani.
وذلك مما لم يكن يقضي فيه إلا الأمراء.
To wannan yana daga cikin abin da ba a kasance ana yin hukunci a cikinsa ba, wani yana yin hukunci a cikinsa, illa al'umara, sai sarakuna.
يعني الخلفاء.
Yana nufin halifofi.
وقد حضرت الخليفتين.
To ni kuma haƙiƙa na halarci halifofin nan guda biyu, wato su ne Abubakar da Umar.
قبلك.
A ƙablaka, gabaninka.
يعطيانه النصف.
Suna bashi annis, suna bashi rabi.
مع الأخ الواحد.
No, afwan, وقد حضرت الخليفتين قبلك، يعني عمر وعثمان. Yace Umar wa Uthman, haka Az-Zurqani ya ce a cikin sharhi.
نعم.
Na'am, ya ce suna bashi rabin dukiya.
نعم، مع الأخ الواحد.
Ma al-akhi wahid, tare da ɗan uwa a in shi shi kadai ne.
والثلث مع الاثنين.
Kuma suna bashi sulusi ma'al ithnain, tare da ƴan uwa waɗanda suke guda biyu.
فإن كثرت الإخوة.
Fa in kathratul ikhwa, idan ƴan uwa suka yi yawa.
لم ينقصوه من الثلث.
Ba sa tawayar da rabonsa min thuluth, daga sulusi, wato ba sa rage masa ƙasa da sulusi.
Wannan, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ce, wannan ya nuna na farko dai ya nuna falalar Zaid ibn Thabit da matsayinsa na jagoranci a cikin ilimin farilla, a cikin ilimin rabon gado. Kuma ya kasance shi ne ake tambaya idan abubuwa sun rikice a cikin al'umma dangane da sha'anin rabon gado. Kuma shi ne ake rubuto masa wasiƙa, ake neman fatawarsa daga sassan daular musulunci ko ina a rubuto masa, da kuma cewa Madina ita ce idan al'amari ya zo na addini da aka rasa sanin hukuncinsa, to sai a tura Madina aji, dan nan ne inda aka saukar da wahayi, kuma sahabbai suka rayu suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka falalarta ba wanda yake inkarinta. Duk wannan ya nuna wannan a cikin rubuta wasiƙa da wato Muawiya yayi bayan a lokacin Muawiya headquarter khilafar musulunci, headquarter daular musulunci a garin a inda yake take ita ce ƙasar Damascus, Dimashq, ƙasar Damascus, babban birnin Syria na yanzu. Nan ce headquarter daular musulunci, daular Umayya a lokacin. Amma Madina ita ce headquarter ilimin addinin musulunci. Idan can shine headquarter siyasa, to headquarter ilimi tana nan a Madina. Kuma wannan ya nuna falalar Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, yadda yake mayar da al'amari ya zuwa ga masana, wanda haka ya kamata sarakuna su kasance. Idan abu na da ya shafi al'umma hukuncinsa, shi dama sarki kamata ya zama mujtahidi. Asali sarki wanda za a sanya shi zama sarki, haƙƙin sarki sharaɗinsa ya zama mujtahidi. Saboda idan aka yi saɓani, in ya hukunci, hukuncinsa yana ɗauke dukkan saɓanin. To kaga in bai san yadda ma bai san makamar karatu ba ga baki ɗaya, yaushe ma zai iya yin hukunci akan saɓanin da aka yi? Saboda haka sharaɗin sarki ya zama mujtahidi. Amma duk da matsayinsa na ilimi, idan matsala ta zo masa wadda hukuncinta ya rikice a gare shi, to sai ya nemi sani daga waɗanda suka fi shi ko waɗanda suka fi shi yawa, daga wanda suka fi shi sani ko wanda suka fi shi yawa. Ko da ko yana nesa ne, sai ya rubuta wasiƙa kamar yadda Muawiya ya yi. To wannan ya nuna abin da wato waɗannan sarakuna suke a kai na wato kyakkyawan na bin kyakkyawan tafarki wajen yadda suke siyasar al'umma, wajen yadda suke kyautata siyasar al'umma. To wannan duk yana daga cikin falalarsa. To Zaid ibn Thabit, saboda saninsa ga ilimin gado, sai ya zamanto an riga an san masail ɗin da ya yi fatawa a kai, har aka san mazhabarsa a gado. Kuma akan mazhabarsa Maliku yake, akan mazhabarsa Malik ya rubuta wannan littafi nasa Al-Muwatta. Domin Zaid ibn Thabit ba wanda ya san mazhabarsa irin ɗansa Kharijatu bin Zaid ibn Thabit, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a na Madina. Bayan Kharija kuma, bayan Kharija to ba wanda ya san ilimin Zaid ibn Thabit wajen rabon gado irin Abu Zinad, malamin Malik, Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan. Abdullahi ibn Zakwan. Bayan Al'araj ibn Hurmuz ne, Abdurrahman ibn Hurmuz shine da yake Ibn Abu Zinad yake riwaya daga Al'araj, amma ba shine Al'araj din ba. To bayan Abu Zinad, waɗanda suka riƙe ilimin rabon gado to mutum biyu ne, da ɗansa Abdurrahman ibn Abi Zinad da kuma Maliku rahmatullahi alaihi, domin su ne almajiran Abu Zinad waɗanda suka haddace suka kiyaye ilimin rabon gado a wajensu. To mazhabar Malik a rabon gado ya gina ta akan mazhabar Zaid ibn Thabit. Haka nan ma Imam Shafi'i shi ma akan mazhabar Zaid ibn Thabit yake. Zaka samu yawa-yawan hukunce-hukuncen rabon gado na mazhabar Shafi'iyya da na Malikiya kusan ɗaya suke. Shi yasa ma da yawa zaka samu masu karanta ilimin rabon gado Sai su karanta Rahabiya, duk da su a mazhabar Malikiya ne, sai su karanta Rahabiya. Rahabiya kuwa ta mazhabar Shafi'iyya ce, amma saboda ta shahara a rabon gado sai ake karanta ta, har ta mazhabar Malikiyan ma ya zamanto ba a santa ba. Ad-Durratul Bayda ta Malam Abdurrahman Al-Akhdari, mai littafin nan Lahallari, shi ma yana da littafin sa na rabon gado, waƙe ne, Ad-Durratul Bayda, yana nan an buga shi sabon bugu da sharhin sa, Ad-Durratul Bayda. Amma saboda kusancin mazhabar Malik da ta Shafi'i, shi yasa za ka ga ɗalibai sai su karanta Ar-Rahbiya ta mazhabar Shafi'iyya. To ɗaya mazhabar wato wannan mazhaba ta Malik ita ce mazhabar malaman Hijaz da dayawa daga cikin garuruwan musulmi. Amma mutanen Iraq, jumhurin mutanen Iraq wanda ya hada da Kufa da Basra, to su a ilimin gado, rabon gado, suna kan mazhabar Sayyidina Ali ne, akan mazhabar Sayyidina Ali ibn Abi Talib suke. Da wuya su fita daga cikin fatoyin Sayyidina Ali akan sha'anin rabon gado, kamar yadda malaman Hijaz su kuma suka yi da mazhabar Zaid ibn Thabit. Da wuya su fita daga mazhabar Zaid, ba ma sa fita daga mazhabar Zaid. Wanda in ka samu wani malami daga cikin malaman Hijaz ya saba ma mazhabar Zaid, to kaɗan ne. Kamar yadda in ka samu wani malami daga cikin malaman Iraq ya saba ma mazhabar Sayyidina Ali, to kaɗan ne. Saboda kowanne ya wato sun kasance wannan manyan bijiman sahabbai su ne suka zamanto jagorori a wannan fanni gare su. Na'am. To sai ya ce za mu zo mu ji tafasil ɗin hukunce-hukuncen insha Allah bayan mun karanta wannan. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
عن قبيصة بن ذؤيب.
Daga Qabisah bin Zu'aib al-Khuzai, nazil Dimashq, min aulad as-sahaba, lahu ru'ya, mata sanat bid'in wa 80.
أن عمر بن الخطاب.
Cewa Umar Ibn al-Khattab.
فرض للجد الذي يفرض الناس له اليوم.
Yace ya sanya, ya yanka ma kaka wato kaso na rabon gado, farali na rabon gado, abin da yanzu mutane suka sanya masa. Wato shine idan daga shi sai dan uwa guda ɗaya, to dan uwa za su raba dukiya daidai wa daida. Za su raba dukiya daidai wa daida. Ba zai bashi kaso irin na wato a kasan mahaifi ba. Na'am.
قال وحدث
Afwan, na idan tare da ɗan uwa ne, idan tare da ɗan uwa ne shi shi kaɗai. Idan tare da ɗan uwa ba ɗa ba, in sa tare da ɗan uwa ko shaƙiƙi ko li'ab, to yana raba musu dukiya daidai wa daida. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Idan kuma ‘yan uwa ne da yawa, sai a bashi sulusi, su kuma su raba sulusani. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
عن سليمان بن يسار.
Daga Sulaiman bin Yasar.
أنه قال.
Cewa ya ce.
فرض عمر بن الخطاب.
Umar Ibn al-Khattab ya yanka farali.
وعثمان بن عفان.
Da Uthman ibn Affan.
وزيد بن ثابت.
Da Zaid ibn Thabit.
للجد مع الإخوة الثلث.
Cewa kaka in ya haɗu tare da ‘yan uwa, to ana ba shi sulusi, ana ba shi as-sulus. Saboda shi idan wato idan da uba ne, kaga in uba ne yana hana ‘ya'ya gado, ko yana hana ‘yan uwa gado. To amma shi kaka baya hana su gado, sai dai ya zo ya tarayya da su akan rabon gadon. In daga shi sai ɗaya, sai su raba daidai wa daida.
Idan kuma 'yan uwan suna da yawa, to sai a bashi sulusi, sauran dukiyan kuma 'yan uwan su raba. To sai mu tsaya a nan, sai mu tashi al'amrul mujtama alaihi indana. Lokaci dama yayi ko? Ko akwai saura? Eh? Da ragowar lokaci? To. Na'am, qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce,
والأمر المجتمع عليه عندنا.
Al'amari abin gamuwa a kansa a wajenmu mutanen Madina, malaman Madina.
والذي أدركت عليه أهل العلم ببلدنا.
Wanda na riski ma'abuta ilimi a garinmu.
أن الجد.
Shine cewa kaka.
أبا الأب.
Fassarar kaka kenan, abal abi, uban uba.
لا يرث مع الأب دنيا شيئا.
Baya cin gado tare da uba diniyan, wanda ya fi shi kusa da mamaci, shay'an, baya cin gadon komai in akwai mahaifi, tunda tsakaninsa da mamacin akwai mahaifi. Wato idan mamaci ya rasu ya bar mahaifinsa, ya bar kakansa, to in dai akwai mahaifi, kaka ba zai ci gado ba. Haka idan ya rasu ya bar kakansa, mahaifin mahaifinsa, da mahaifin da kakan mahaifinsa, tattaɓa kunnensa, in dai to shi tattaɓa kunnen kakan mahaifi, idan akwai kakan kakan shi mamacin, to ba zai ci gado ba. Amma da za a ce ba mahaifi, ba kaka, sai uban kaka ko kakan uba, to kakan uba shi zai ci gadon kaka, shi ma ya zama to kaka. An fahimta? Saboda haka wanda yake masa hajabi shine al'ab diniyan, uba wanda yake mafi kusanci da mamaci.
وهو يفرض له مع الولد الذكر ومع الابن الذكر السدس فريدة.
Kuma shi kaka ana yanka masa wato farali tare da ɗa wanda yake namiji, tare da kuma ɗan ɗa wanda yake namiji, ana ba shi sudusi.
Fariban. Faribatan.
Ana ba shi sudusi, shine kasan uba ake ba shi. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Shine wannan, za a ba shi sudusi idan akwai ɗa namiji ko ɗan ɗa namiji, to kaka za a ba shi sudusi kamar yadda ake ba ma mahaifi sudusi. An fahimta?
وهو فيما سوى ذلك ما لم يترك المتوفى أما أو أختا لأبيه يبدأ بأحد إن شركه.
Wa huwa fi ma siwa dhalik, kuma shi haka yake a cikin abin da yake hali ba irin wannan ba. Malam yatrukil mutawaffa, matsawan shi wanda ya rasu wato bai bar mahaifiya ba ko kuma ‘yar uwa li'abiya.
لأبيه.
Aha. Yubda'u bi ahadin, ana farawa da ɗaya.
إن شركه
In sharrakahu bi faridatin musamma, in yayi tarayya da shi sai a bashi faralinsa abin ambato.
ويعطون فرائدهم.
Wa yuqawna, sai a ba su kasa kasansu.
فإن فضل من المال السدس.
Idan abin da ya saura a cikin dukiya sudusi ne.
فما فوقه.
Da abin da yake sama da shi.
فرد للجد السدس فريضة.
Sai a ba ma shi kaka a sudusu faridatan, sai a ba shi sudusi a matsayin farali, sai a ba shi sudusi a matsayin farari. Wato ba za a tawaye masa ƙasa da sudusi ba, ba za a tawaye masa ƙasa da sudusi ba. Idan ya zamanto cewar a idan ya zamanto in aka zo aka soma kasa-kasan, abin da zai yi saura bai kai sudusi ba, to sai ya bar asibcin, sai ya zo ya ɗauki sudusinsa shi ma faralinsa na sudusi, ba za a tauye masa ƙasa da sudusi ba. Kaga a misali Idan akwai idan akwai wato aka samu a mahaifiya kuma aka samu ‘yar uwa li'abiya, ka gani in akwai mahaifiya ga ‘yar uwa li'abiya, ga kuma kaka, kaga ‘yar uwa li'abiya nawa za a bata? Nawa za a bata? Nisfi. Za a bata nisfi ko? Mahaifiya nawa za a bata? Na? Sulus. Sudus. Ya za a bata sudusi? Na? Eh? ‘Yar uwa ce ɗaya ba ‘yan uwa ba. Na'am? Za a bata, amma ai akwai ‘yar uwa ce, saboda haka za a bata nawa kenan? Sudusi? Sulus za a bata. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Ba shi da ɗa, tunda babu ɗa, wa mahaifiya sulusi za a bata. Kaga ga nisifi ga sulusi, abin da ya saura nawa ne? Sudusi. To sai a ba ma kaka sudusi. Shi ba a bashi a cikin wannan matsalar. Inda uba ne me ake yi? Ko da ke inda uba ne ita ‘yar uwa babu ita. Amma kaga a cikin irin wannan matsalar shine kaga a matsalar garrawiya, al-gharrawataini, kaga an ba ta sulusul baqi. Sulusul baqi aka bata, ba ba ta sulusi ba. Saboda inda an ba ta sulusi za ta samu kaso sama da na uba. Amma kaga a wannan matsalar za ta samu kaso sama da nawa na kaka, ba a damu ba sai aka ba ta sulusi. To shine Malik ya ishara ga wannan. Za mu tsaya akan wannan gabar insha Allah, sai a wa huwa fi ma siwa zalika ma lam yatruk al mutawaffa. Amin. Allahumma amin. 231. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.